Lamari kusan matasan malamai da makamantansu bai dace irin salo na da'awa yadda ake tafiyar da shi ba ni a fahimtata. Musuluncin nan musulunci ne mai son kyakkyawan kira zuwa ga musulunci ɗin, daɗa ga waɗanda ba musulmai ba ne ko ga waɗanda suke musulman ne suna cikin musulunci, amma ana son gyaran halayyarsu. To da a wannan dai ƙur'ani dai shi ne aka saukar wa manzon Allah, ɗaya kenan. Na biyu, shi manzon Allah shi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarnin a yi masa ɗa'a. To ni ina ga cewar rayuwarmu baki ɗaya mu koma menene abin da ƙur'ani yake umurtar mu da shi da yake hana mu. Menene ƙur'anin ya koyar da mu? Menene manzon Allah a hadisan shi ya koyar da mu? Duk wani da za ka kawo maganar shi a musulunci, wallahi kowane irin malami ne, bai kai matsayin ƙur'anin nan ba da hadisan manzon Allah. In muka ɗauka mataki na biyu, baccin sahabbai, tabi'ai, baccin tabi'ai, tabi'ut tabi'ina. Kamar yadda manzon Allah ya ce khairul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. To yau daga cikin waɗannan sai aka samu gajiyawar waɗin wasu hukunce-hukunce na addini ko ibada ko mu'amala da mu'amalat ko akhlaq suka saba ma ƙur'anin nan ko hadisan nan. Ba wani abin jayayya ba ne, kada mu zarge su, mu mai da lamarinmu ga Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. Kar kuma mu yi ɓatanci a kansu, mu ban masu gajiyawarsu da kasawarsu, ko mu ban masu fahimtarsu, mu tsaya ma ƙur'anin nan da hadisan nan. Amma kullum za mu ce muna da'awa muna ɓatanci ga wasu ƙungiyoyi ko wasu ɗariƙu. To haka za mu yi ta tafiya cikin ɓatanci. Wani ya riga ya narke cikin ɗariƙarsa. Lokacin da ka yi maganar ɗariƙan ta hanyar ɓatanci, to yana iya wuce gona da iri a cikin addini. Saboda illar son zuciya tana iya shigowa shi a lokacin shi, kai ma a ɗariƙanka ko a ƙungiyarka. Amma idan muka tsaya a musuluncin nan, ƙur'anin nan da hadisan nan, to sai mu zauna lafiya. Na yarda cewa malam wani na iya kuskure. Na yarda shugaban mazhaba na iya kuskure ko mazhabata na iya kuskure, na yarda da wannan. Na yarda malamin da na yarda da shi na iya kuskure, ya zama ya kuskure cikin fahimtar shi, na yarda da wannan. To idan muka yarda da haka, to sai mu zauna lafiya. Shi yasa ayan nan da Allah ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu atiullaha wa atiur rasula, sai ya ce wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Kun gani? Kun ga ulil amri, atiullaha wa atiur rasula. Nan ulil amri ba ce ati'u ulil amri ba. An gane? To, mu yi kyakkyawan fahimta wannan. Idan mun yi saɓani ko muka yi jayayya cikin al'amari, to me Allah ya ce? Mu maida zuwa ga Allah shine Alƙur'ani, maida zuwa ga manzon Allah shine hadisan shi, da sharaɗi in mun ba da gaskiya da Allah. In kun ba da gaskiya da Allah, da sharaɗi kenan. Kuma sai Allah ya ce wannan shi ya fi alkhairi kuma shi ne mafi kyawun tawili. To amma daga inda muka narkar da tunaninmu da ƙwaƙwalwarmu cikin wasu ƙungiyoyi, ko muka narkar da zuciyarmu a cikin soyayyar wasu ɗariƙu Da kuma wasu malamai ba ma duban suna iya kuskure, to wallahi kullum za mu yi taima junanmu ɓatanci. Kullum sai wanda Allah ya kare kuma zai yi da'awarsa don Allah, baya duban ƙungiyarsa, baya duban ƙungiyar wani, a'a, zai yi ne don Allah kuma zai yi ne bisa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. To da wurare da dama tafsirai da ake tafsir, ayoyi ne ake kawowa sai kuma a yi tafsirin ayoyin. Wani da yadda zai yi tafsirin fahimtar shi a aya kaza, wani zai yi tafsirin aya da fahimtar shi a iri kaza. Amma menene baki ɗaya fiyayye shirya? Shine shirya irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, shiryarwar manzon Allah shine mafi alkhairi. To amma yau muna mantawa da ikhlasi a cikin zuciyarmu na bin Allah da kira zuwa ga Allah. Muna mantawa da wannan, sai mu koma sai mun yi batal. Ko da wani abu aka yi ma mara kyau, to ka zama mai afuwa, mai afuwa, huzul afuwa wa mur bil urf. An gane? To wannan shine. Amma idan muna tunanin ƙungiyoyi, in na ce ƙungiyoyi, da ƙungiyoyi na addini da ɗariƙu duka, in muka sa wannan gaba, muka manta da Alƙur'ani, muka manta da hadisan manzon Allah, to ba za mu kalli kuskuren da muka samu a cikin ƙungiyarmu ba, sai mu manta da wannan, a ƙungiyar za mu kare kurum. Ba za mu manta kuskuren da aka samu ba ga wani malamin ka ya samu ba, sai mu ɗauka saboda soyayya kuskuren nan nashi ba ma kallon shi. Da wani auni ne za mu auna in malami ya kuskure? Ƙur'ani, hadith. To sai mu zauna lafiya. Islam ɗin nan shine tushen komi ga wanda yake da'awan musulmi ne. Shine tushe. Shine tushe. Inna dina inda Allahi al-Islam. Karatu da aka karantar da mu, in an sa ka cikin kabari za a yi ma tambaya, ma dinuka, menene addininka? Babu wani abu da za ka ambata face shi dai musuluncin nan shine za ka tambaya. Waye annabinka? Waye aka aiko maka da shi? Za ka faɗi wani malami ba, shi aka aiko ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan dai shine za ka ambata. To yanzu mun riga mafi aksar mu mun narke cikin al'amarin bin ra'ayi da kinginsu. Allah muna roƙonka ka shirya.